Amma kamar kai yankin Haɗeja Nguru, akwai wani rafi da ake kira wetland, dajin Baturiya ko? Kaga sunan lokaci zuwa lokaci zaka ringa ganin nau'in tsuntsaye da dama da waɗanda suke ma ba na ƙasar ba, daga wasu ƙasashen suke zuwa.
Me yasa suke zuwa wurin?
Tunda dalilin da yasa aka kira shi dajin Baturiya, ai wata ran ne ita Baturiyar Ingila aka saka wasu tsuntsayenta suna fita su yi dogon zango, da aka biyo su sai aka ganin suke zuwa, sai aka ce oke dajin Baturiya saboda tsuntsayenta na zuwa gurin.
Masu kallo da sauraron shirin Namun Daji da Muhalli, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan ku da jibirin kasancewa da mu a cikin wannan shiri da ke zuwar muku tare da haɗin gwiwa da Wild Africa, gidauniyar da ke rajin kare muhalli da namun daji. Kamar yadda aka saba, Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban a cikin wani sabon shirin na wannan makon. A wannan makon za mu dubi buƙatar sanya kuɗi domin a taskance da alkinta rayuwar namun dajin da muke da su da kuma dazukan da muke da su suka rage a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kawo yanzu bincike ya tabbatar da cewa a Najeriya manyan dabbobi ko namun dajin da suke cikin matsananciyar barazana ta ƙarewa su ne kamar giwaye da kuma zakuna, inda ake bayyana cewa kusan zakuna 50 ne kacal suka rage mana a Najeriya, inda kuma babu adadi ma mai gamsarwa dangane da adadin giwayen da suka rage. Domin tattauna wannan batu a cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen ina tare da Malam Fa'izu.
Abdulwahab.
Domin tattauna wannan batu ina tare da Malam Fa'izu Abdulwahab Sa'id, masani kuma gogagge a harkar abin da ya shafi namun daji da kuma muhalli. Malam Fa'izu, barka da shigowa tashar Muhasa TV da rediyo domin tattauna wannan batu na a buƙatar sanya kuɗi a harkar taskance da inganta lafiyar namun daji da kuma muhalli.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ce gogagge kuma ƙwararre masani, ka ce a'a. To kaga in ka ba hular da ni sai in saka.
Yaro dai. Ai akwai gogaggu a gabana. Akwai manyana. Akwai su a gabana.
To madalla. To Malam Fa'izu, a kawo yanzu na san masu kallo da sauraro za su so su ji kamar namun daji waɗanne iri da waɗanne iri muke da su a arewacin Najeriya, kuma adadinsu kamar guda nawa muke da su.
To, a dai arewacin Najeriya kamar yadda ka faɗa, guri ne wanda yake mai kyau da yanayin da dabbobin daji suke so. To amma saboda yanayi na yau da gobe ya sa kullum lambobin ko yawansu raguwa yake yi.
Wato adadinsu.
Adadinsu raguwa yake sakamakon wasu dalilai kamar haka. Dabbobin daji suna son guri da za su zauna ba tare da takura ba. Amma arewacin Najeriya suna fuskantar wannan takurin saboda yawan al'umma da suke faruwa. Ana samun yawan jama'a suna ƙara yawa, ana buƙatar gurin da za a zauna, ana buƙatar gurin da za a yi noma. Yayin wannan abun yana tafiya yau da gobe, yau da gobe kuma ana farautar su. Sai ya zamana suna guduwa suna canza guri. Lokacin kuma da suke canza guri, wasu su faɗa hannun mafarauta su farauce su, wasu larura ta kama su su mutu a hanya, wasu kuma su zamana shikenan sun bar gurin dindindin har abada. Saboda me? Lalata musu wannan muhallin da suke zaune da akai. Kuma kamar yadda ka tambaya, dabbobin daji nawa muke da su a arewa? Muna da su da yawa. Kaga daga kan giwa, ka taho kansu gwanki, ka taho kansu da mu fara da masu cin ciyawa kenan, ka taho kansu jakin dawa, ka taho kansu mazu, su barewa, su gada da saurarrakinsu, duk gurin zamansu ne, gurin rayuwarsu ne arewa. To amma saboda yawan farautarsu da ake, yawan takurawa muhallinsu da ake yi, sai ya zama na kullum lambarsu ko yawansu, adadinsu raguwa yake yi. Ta kai har in za a gaya maka irin adadin da ake da su yanzu a arewa ma sai kai kuka da hawaye. Ka tafi kan masu cin nama irin su zaki, kura, karen dawa wanda ake kira wild dog, karakal mai tso kenan. Ka tafi kan har su dila, su ma in ka samu za ka ga kullum yawansu raguwa yake yi. Duk saboda wancan dalilikan da na gaya maka.
Dama a arewacin Najeriya kamar yankin ina da ina ne ake da irin waɗannan dabbobi?
Muhallinsu. Ai in aka ce arewacin Najeriya, gaba ɗaya yankin arewa.
Jihohi 19.
Har Kano za ka samu. Har Kano, har yanzu a dajinmu na Falgore akwai ire-iren waɗannan dabbobin. Amma yawansu sun fi ƙarfi wajejen arewa maso gabas, yankin da ya dangari tafkin Chadi zuwa iyaka da Kamaru. Har yanzu akwai dabbobin da sosai in ka je nan za ka gansu, kamar su gwaggon biri wanda ake cewa chimpanzee, da irin su bika, da irin su gata, da sauran birrika da dama, duk akwai su a arewa.
Waɗannan duk sunayen birrika ne?
Duk sunayen birrika da nake gaya masu da Hausa, tun da shirin na Hausa ne sai mu faɗe su da Hausa.
Haka.
So shine nake gaya maka su, duk wani nau'in biri da ka sani wanda ana samun sa a Najeriya, ana samun ire-iren sa a arewa. Wasu kuma sai kayi kudanci kamar yankin su Cross River, su ne kamar su wanda ake kira na ɗan sama da ba chimpanzee, wannan muke kira gorilla. Yawanci su sai kayi nan haka ake samun sa.
Wato irin manyan nan.
Amma arewaci Yawwa sosai. Amma arewaci duk wannan da na gaya ma Gwaggon biri, to wasu na ce masa gwaggo, wasu kuma suna ce masa wani sunan na manta shi.
Shi ne gwaggon biri ai da Hausa ko?
Wadda amma kamar shi gorilla yankin nan aka fi samun shi, amma sauran duk a nan kana samun su. Ko a Falgore muna da su gata, muna da su bika, muna da su tantalus wanda ake cewa ba, duk tantalus dai sunansa na Hausan ya ɓace mun. Duk muna da ire-iren waɗannan birrukan a nan dajin Falgore, kuma har yanzu akwai su. Don in kana shiga dajin yau da gobe, ma'aikacin daji zai gaya maka cewa yana ganin su guri kaza, guri kaza. Duk inda za ka samu akwai ruwa a cikin daji, idan ka zo in ma baka gansu ba za ka ga sawunsu cewa sun zo sun sha ruwa. In ka san ya kake gane samun dabbobin daji, in ka gani za ka iya gane dabba kaza da dabba kaza akwai ta a nan gurin. Haka ka tafi kan ɓangaren da tsuntsaye masu tashi, akwai tsuntsaye bila adadin a arewa. To amma magana ta gaskiya su ma suna cikin barazanar ƙarewa saboda irin wannan ta'amari na bil'adama da nake gaya maka. Kaga kamar ungulu, da ungulu a ƙanan nan a cikin birni kana ganin ta, amma yanzu kila aka sa maka kuɗi cewar ka nemo ungulu a Kano wacce take yawo take yi, kila sai ka kusan karaɗe local government ɗinmu 44, waɗanda za ka samu ɗin kila ba su fi ka ƙirga su a wani irin ɗan ƙaramin adadi ba. Saboda me? An kassara su, an lahanta su, an cinye su.
Cinye su aka yi kenan.
Duk wasu an cinye su, wasu kuma an yi amfani da su wajen wasu tsubbace-tsubbace da mutane suke yi da idanunsu da wasu abubuwansu. So duk wayannan suna ɗaya daga cikin dalilai da suka kawo ko suka sa wayannan dabbobin suke fuskantar barazanar ƙarewa. Kullum ana takura musu a guri, dole za su bar guri, za su nemi inda babu takura. Kuma kullum abincinsu na raguwa, za su nemi inda abincinsu ya fi yawa, za su koma can domin su samu su rayu. Ko ba haka ba? Tunda halittu ne masu rai, suna son su rayu kuma suna so su hayayyafa. Amma kamar in kai yankin Haɗeja Unguru, akwai wani rafi da ake kira wetland, dajin Baturiya ko? Kaga sunan lokaci zuwa lokaci zaka ringa ganin nau'in tsuntsaye da dama da waɗanda suke ma ba na ƙasar ba, daga wasu ƙasashen suke zuwa.
Me yasa suke zuwa wurin?
Tunda dalilin da yasa aka kira shi dajin Baturiya, ai wata ran ne ita Baturiyar Ingila aka saka wasu tsuntsayenta suna fita su yi dogon zango, da aka biyo su sai aka ganin suke zuwa, sai aka ce oke dajin Baturiya, saboda tsuntsayenta na zuwa gurin. To in yanayi yayi yanayi, akwai lokacin da yake wasu yankunan na duniya lokacin sanyi ne mai tsanani, tsuntsayen sanyi ya tsanani za su bar gurin, za su nemi inda yake mai dama-dama sai su yo nan. Wasu kuma idan za su yi ƙwai su ƙyanƙyasa a nan inda suke rayuwan ana asalinsu ba za su yi a nan ba, sai sun tafi wata uwa duniya za su zo nan, za su yi ƙwai, za su ƙyanƙyasa, bayan sun yaye za su koma inda suka fito ɗin za su koma. To shine za ka samu in irin wannan lokacin ya za ka samu ka ga ire-iren tsuntsaye bila adadin.
To na san masu kallon mu za su so mu ɗan faɗi waɗansu daga cikin amfanin irin waɗannan dabbobin ga muhallinmu. Duk da ba shi ba ne abin da muke tattaunawa a kai, amma a taƙaice waɗanne amfani mu a matsayinmu na bil'adama muke samu daga waɗannan dabbobi da ƙarewarsu yanzu ya fara damun mu?
To babban muhimmancin su gare mu shine suna nuna mana alamu na yanayin muhallinmu da muke ciki. Suna taimaka mana wajen sanin lafiyar muhallinmu.
Kamar yaya? Kamar yaya?
Yawwa, yanzu ba ana ta fama da cututtuka ba nan da can, wasu ma a rasa maganinsu, wasu kullum a ce kullum cikin bincike ake yi. Wannan dabbobin akwai waɗanda suke environmental cleaners ne. Abin da ake nufi environmental cleaners, suna Tsaftace mana muhallin namu, wanda kamar su ungulu da na gaya ma suna ciki. Wani zai ga ungulu kamar ungulu wace irin tsabba ce da Allah waye wa, tana da matuƙar amfani. Idan mushe ya mutu zai riɓe, zai wari, warin nan zai tashi sama, za a shaƙa a ciki, za a iya shaƙar larura ko wani abu. Amma ita lokacin da ya mutu nan za su zo za su ci. Idan suka ci za su ci iya cin abin da ya rage ƙwari za su zo su ci, shikenan zai narke, zai bi ƙasa ba tare da ya damu su ba. To kaga ta nan ɓangaren kaɗai ma mun yi rashin wannan rawar da suke takawa. Sannan wasunsu daga ciki wasu suna da amfani wajen samar mana da wani magunguna na wasu larurukan namu, amma yau babu su, an ƙarar da su ko suna kan barazanar ƙarewa, ko ba haka ba? Amma dai a babban makasudin abin shine gaskiyar magana, dabbobin daji suna taimakawa wajen musamman muhallin namu. Yanzu kamar shamuwa, ai akwai abin da ake kira da turanci harbinger of rain. Idan ka ga shamuwa, ita tana nuna ma alamun damuna ta zo, ta taho, sai ka shirya. Za ga duk inda za ka ganta to damuna na gab da sauka. Kamar mu a nan yankin namu kenan, inda ya ga ta zo to ruwa ya kusa sauka.
Na'am, ita kenan ruwa ke kawo ta.
Yawwa, kaga inda kaga ta zo damuna ta kusa sauka. In damuna ta sauka kuma za ta bi ta tsitsinci abin da take ci, za ka neme ta ka rasa, ta tafi ta koma wani gurin kuma. To akwai ire-iren wannan dabbobi da dama wanda in yanayi kaza yayi za ka gansu, in yanayi kaza yayi za ka gansu, duk suna kamar siginelin mana sauyin yanayi.
Suna nuna mana sauyin yanayi.
Yawwa, mutanen da duk da irin wannan suke amfani.
To yanzu in ka dubi kamar zaki da giwa, su kuma waɗanne amfani suke yi a al'umma?
Zaki da giwa suna da matuƙar amfani ga al'umma. Domin misali, kaga giwa kana da ita ko? Tana cin itatuwa ko? So akwai itatuwan da idan sun yawa za ta rage su, ko ba haka ba? In tana tafi kuma za ta fitar da abin da ta fitar, abin da ta fitar ɗin nan kuma wasu na amfani da shi a gargajiyance, har wasu suna maganin wasu larura da ake kira kamar larurar ƙyanda. Kaga babban amfaninta.
Harkar kiwon lafiya.
Yawwa, mutane a gargajiyance fa kenan nake gaya ma, amma yanzu bincike na kimiyya za ka samu an gano akwai kaza, akwai kaza, za a ba mutane shawara kar ku yi amfani da shi, amma mutanen da suna amfani da shi, wanda wasu kuma har yanzu ma suna amfani da shi. Haka shi kuma zaki da kake magana, shi kaga shi ma halitta ne da a daji shi kuma yana rage yawan dabbobin da suke masu cin ciyawa ne da itatuwa da sauransu. Ai dama sun fi su yawa, su muke kira herbivores ko, sun fi su yawa. Shi kuma ai yana regulating yawansu ne, yana balancing. So dukkaninsu abin da muke kira balancing of ecosystem a turance.
Saboda kar su cinye itatuwa da muke da
Yawa gaba ɗaya su ma sai su ɗan rarrage su, duk da ba kullum suke ci ba, lokaci zuwa lokaci ne. Amma idan sun zo za su farauce su, za su ci, za su bar wa wasu dabbobi ire-iren su da ba sa iya bi su kashe su kama su ma su zo su zauna su ci, su tashi har ya kai ga wayancan tsuntsaye da muke magana ungulu su ma su zo su ci, har su tafi kwari ya decay, ya decompose, ya narke, ya bi ƙasa. Ina kawo kalmar turanci ko?
Eh, wato ya narke kenan ya bi ƙasa,
Yawwa, ya bi ƙasa, shi kenan kaga ya zama.
Na'am. To lura da wannan karewa da suke yi, batu ne na mai yiwuwa rashin sanin ya ya kamata a yi domin a ɗan tattaro waɗanda suka rage.
To, yadda ya kamata a yi shine da gwamnatoci da masu zaman kansu da kowa da kowa ya zama na haɗa hannu za a yi guri guda domin a ceto su. Ta yaya za a ceto su? Mutane su nemi ilimin sanin su.
Ɗaya kenan.
Domin idan baka da ilimin sanin muhimmancin abu, ba za ka taɓa sanin muhimmancinsa ba. Amma yayin da ka ilimanta, ka san muhimmancinsa, duk yadda za ka yi ka taimake shi ya rayu, ka alkinta shi za ka yi. Babban farkon al'amari shine ilmantar da mutane, wanda kuma nauyi ne ya alaƙanta ga gwamnati da kuma mutane masu zaman kansu da kuma wanda suke suna da kishin abin. Yau da gobe ana sa wa mutane son abin da muhimmancin abin, ana faɗakar da su, wallahi mutane da kansu za su alkinta su. Kamar yanzu abin da yake faruwa, za ka ga mutane wanda suke Allah ya ba su abin hannu, za ka ga suna ɗan kiwata irin wayannan dabbobin a gida. Ko ba haka ba? Wasunsu suna kiwata su, wasu domin sha'a, wasu kuma suna kiwata su ne domin su ma su ba da gudunmawarsu wajen alkinta wannan dabbobin ba tare da an fuskanci barazanar karewa ba ta ɓangaren su.
To Malam Faizu, za mu dawo, lokaci ne da za mu je mu ɗan shakata na rabin lokaci. Idan mun dawo sai mu ɗora a cikin shirin na namun daji da muhalli da ke zuwar muku daga tagwayen tashoshin Muhasa TV da kuma rediyo.
To masu kallon shirin Namun Daji da Muhalli da sauraron sa, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muke tattaunawa tare da Malam Fa'izu, masani kuma mai sharhi akan al'amuran da suka shafi namun daji da muhalli. Malam Fa'izu, barkamu da dawowa.
Barkamu da dawowa.
A kafin yanzu dama mun sanar da masu sauraron mu cewa yau shirin ya mai da hankali ne dangane da muhimmancin sanya hannun jari, wato na kuɗi kenan, wurin alkinta gandun daji da namun dajin da ke ciki.
Dabbobin daji. Mu ba ma kiransu namun daji.
To dabbobin daji. A to in aka ce nama kenan ya zama abinci.
Yawwa, wani abu ne da mafarauta ke faɗa wannan.
Na'am, to sai mu ce dabbobin daji.
Amma mu Dabbobin daji, yau.
To madalla. To a Malam Faizu, yaya za a yi wanda yake da kuɗi ya saka a cikin wannan harkar har kuma ya riba?
To, yadda za a yi shine da shi mai zaman kansa wanda yake son ya sa kuɗi da ita gwamnati sai sun haɗa hannu, sun haɗa gwiwa waje guda. Domin kusan dai dabbobin nan gwamnati ta take da iko da su mafi akasari. Ko ba haka ba? Tana da dokokin da suka kula da su, da suka kiyaye su da kare su.
Kamar waɗanne da waɗanne?
Duk wata dabba da ka sani ta daji tana da doka a gwamnatance, da akwai wanda ma yin farautar su ma kwata-kwata haramun ne, wanda ake kiransu a turance endangered, wanda suke kan fuskantar barazanar karewa.
Ɗan ba mu misalan waɗansu kafin mu dawo kan dokokin.
Kamar giwa, kamar zaki, kamar kada, kamar chimpanzee.
Na'am.
Duk wa'annan dabbobi ne da suke kan fuskantar barazanar karewa, wanda ta doka tana da tsauri, da wasu daga cikin tsuntsaye akwai dokoki masu tsauri akan duk wanda aka kama yana farautar wa'annan dabbobi.
To mu komo kan dokokin bayan misalan su dabbobin da aka yi wannan dokokin saboda su. Kamar yadda na ce, shi mai so ya sa hannun jari, ya za a yi ya sa hannun jari har ya riba?
To, shine na gaya maka, dole sai ya haɗa gwiwa da gwamnati. Ta yadda zai sa hannun jarinsa shine idan ya nemi gwamnati ɓangare kaza, ɓangare kaza. Kamar misali a currently yanzu akwai waɗanda suke masu hannun jarin ne, wanda suke kuma masu son kula da dabbobin dajin ne, muna kiransu World Conservation Society, WCS. Ai kaga suna Yankari kuma suna Cross River. Akwai project da operation za su fara a Kainji Lake. Duk kaga ai ɓangare ne da yake ba na gwamnati ba, ɓangare ne na masu zaman kansu, wanda sun haɗu da waɗanda ake kiran philanthropists da kuma wasu donor agencies, suka haɗu suka ba wannan ƙungiyar kuɗi domin wajen ganin an alkinta, an tallafi dabbobi na daji ta wajen kyautata muhallinsu da kyautata rayuwarsu da kuma hana farautarsu ba bisa tsari ba. Wanda a Yankari sun ba da gudunmawa sosai, muna sa ran nan gaba ma za su zo Falgore su ba da irin wannan gudunmawa. Kaga already akwai su, sai dai a ce mu samu ƙarin su.
Amma misali arewacin Najeriya.
Akwai World Wildlife Fund su ma. Duk kaga wasu bodies ne, zan ce ne da Hausa, zan ce ƙungiyoyi ne masu zaman kansu, wanda domin me su tallafa wa dabbobi wanda suke ba na gida ba, na daji, domin ganin sun rayu, sun samu kyakkyawan muhalli, kuma ba sa fuskantar barazanar karewa ta hanyar farautar su ba bisa ka'ida ba.
Ƙungiyoyi.
Duk suna ɗaya daga cikin wa'annan ƙungiyoyin. Sai dai ka ce mu ma a nan Najeriya muna da buƙatar a ce a samu wa'annan ko a arewacin Najeriya a samu wanda suke masu kuɗi ne, suna da kishin abun, suna son a dawo da martabar wa'annan dabbobi na dajin, domin akwai ƙasashen fa da dabbobin nan na daji kawai suka dogara domin samu a kansu kuɗin shiga.
Ko arewacin Najeriya. Kamar waɗanne ƙasashe?
Kamar irin su Namibia, irin su Kenya. Wa'annan dabbobin suna ɗaya daga cikin jigon abin da yake sama musu kuɗin shiga a ƙasashensu. To ina ga mu Najeriya, idan muka alkinta duk da duk yanayin da muke da shi na wannan dabbobi su rayu, muna da shi. Dokokin nan akwai su. Buƙata ne na a sami commitment na gwamnati.
Wato gwamnati ta yi niyya kuma ta sa hannu.
Yawwa, su kuma a sa abin da gaske ake yi, da gaske, kar a sa siyasa a ciki.
ta ja gaba.
Su ma kuma waɗanda suke masu hannu da shuni, masu kishin abin, tunda akwai wanda yana da kuɗin, wani kai maganar dabbobin daji, kada Allah kaza kaza, saboda bai san muhimmancin su ba.
Ana maganar kiwon mutum, kana maganar kiwon zaki.
Yawwa, to a nuna musu muhimmancin abin, kuma in an sa kuɗin nan a yi amfani da shi yadda ya kamata, kar a sa son zuciya a ciki.
Domin duk shi inda ake samun matsala idan son zuciya ya shiga. Amma idan aka samu masu kishin abin, aka kuma samu wanda suke da niyyar tallafawa abin, in Allah ya yarda za a samu lokacin da a arewacin Najeriya sai ta kai ana zuwa daga wasu ƙasashen domin kallon wannan dabbobin. Tunda yanzu wasu ƙasashen da dama ai sun killace, sun alkin, sun yi nisa a wannan tsarin. Wanda da kuɗaɗenmu mutanenmu in sun fita wannan ƙasashen za su je su biya su shiga, wanda wasu dabbobin ma ka bar su a nan za ka je kuma ka gansu a
Yanzu ka lura kamar a iya cewa a birnin Kano akwai gidan zoo inda ake zuwa a ga dabbobi. Kamar akwai dajin Falgore wanda shi ma ƙila sai waɗanda suke karatu ko wani abu. A jihohin Najeriya, a arewacin Najeriya 19, kamar da ina da ina ne akwai gandun daji wanda ya amsa sunan shi gandun daji wanda za a iya yin misali da shi, ko da akwai wanda yake ganin cewa yana da niyyar sa hannun kuɗinsa domin ya je ya gani ya kuma ga ta wane ɓangare zai iya tallafawa?
Kaga a arewa, kaga Bauchi kana da Yankari. A Maiduguri kana da Chad Basin National Park wanda suke cewa Sambisa. Ga Kano ga ka kana da Falgore.
A wai dajin Sambisa?
Ai duk shi ne ya haɗu da Chad Basin, ai duk shi ɗin ne ai.
Na'am.
A Kaduna kana da Kwamuku. Ko ba haka ba, wanda yake na birnin Gwari ɗin nan.
Na'am.
A Niger kana da Kainji. A Niger wajen guda biyu ko uku ma kake da su. Kana da shi a Kwara, kana da shi a Oyo, Old Oyo. Kana da shi a yankin Bayelsa.
Eh, wannan ai an tafi wasu yankunan.
Sorry, a arewa muke magana, nan Katsina ma akwai.
Yawwa.
Zamfara akwai. Ko ba haka ba? Amma dai kusan wanda aka fi sani a arewa daga Falgore, Yankari, sai na Maiduguri nan da nake gaya maka, kusan su ne waɗanda suka yi suna, suka yi fice, aka san su. Kuma suke ɗauke da dabbobi wanda kuma har yanzu suna kwatantawa wajen amsa wannan sunan nasu. Kuma kamar gida na alkinta dabbobin daji kuma duk arewacin Najeriya ba ka da kamar na Kano. Har ba zan ce ma har a Najeriya ba ma, amma zan iya ce ma har a Najeriya. In dai yawan dabbobi ne da ake da su da kuma tsagwaron kulawa da dabbobi na daji, babu bayan Kano ne. Ko ina ne bayan Kano ne.
Duk Najeriya?
Wallahi zan gaya ma wannan, duk Najeriya bayan Kano ne. Bayan Kano ne. In yawan dabbobin ne kana bayan Kano. In kula da su ne, tsagwaron kula da su ne bayan Kano ne. Ina ga fa a duk Najeriya a Kano ne kawai muka taɓa rikodin giraffe ya haihu a gidan zoo. Amma ba a taɓa samu ba. Ga su na 'ya'ya uku da muke da su a nan duka haifaffun nan ne.
'Yan nan ne kenan.
Nan haifaffu ne su, ba san ko ina ba in ba nan ba.
Iyayensu ba daga ina aka kawo su?
Iyayensu lokacin da aka kawo su bana nan, bani da record na daga ina aka kawo su, amma dai kawo su aka yi gaskiya, siyo su aka yi, ina jin daga wata ƙasan ne aka kawo su nan. Kuma gurin ya yi musu kyau, suka yi adapting, kuma kaga suka samar da 'ya'ya ga su.
Waɗanda su ma kuma nan gaba ƙila za a iya sayarwa.
Muna sa ran insha Allah. A'a, ai shi kaya na gwamnati ba za ka yi magana sayarwa ba.
Ya, wai misali idan suka yi yawa sai ya zama kaga ai gwamnati za ta iya samun kuɗin shiga.
Eh, za ta iya samun kuɗin shiga, amma kuɗin shiga ana zuwa a gansu. Wannan ma is enough. Ita gwamnati ai wani sa'in ba ta cika cinikayyar wayannan dabbobi ba. Yawanci akwai abin da ake kira musaya ko in baka gudunmawa, ko ba haka ba? Yanzu Kano misali, gwamnanmu zai iya zuwa ƙasar Namibia ko Tanzania ko Kenya su yi magana da shugabanni na can, ya nuna yana da ɗan buƙatar wasu dabbobi iri kaza iri kaza, abin da zai biya kawai kuɗin da za a ɗauko su a kawo su, amma kyauta za a bashi. To haka kamar Kano da Jigawa, misali Jigawa tana so ta yi zoo, sai ta zo ta ce to babba yaya, ina so in ya za a taimake ni, to za mu baka kaza da kaza, shikenan.
Wato wannan kai kuma ka je ka nemo kaza da kaza.
Sai ka nemo, yawwa.
To yanzu kamar ni, ba karambani ba fa, yanzu kamar ni sai in ce ina so zan yi gidan namun daji nawa.
Eh, eh, na kanka.
Waɗanne hanyoyi ya kamata mutum ya bi kuma menene matakan?
To wanda zai yi zoo nasa mai zaman kansa dama akwai su ai. A Abuja akwai BMT na Bamanga Tukur, kaga nasa ne mai zaman kansa. Process za ka bi na yin rijista da gwamnati. Gwamnati ta sahale ma, ta yadda, ta zo ta gaya tsare-tsaren da kai na aje wa'annan dabbobin, shin Ya yi daidai da tsare-tsaren da ya dace a yi domin alkinta su da aje su?
Wato saboda kar su gudu kuma
kar su fita kuma a samu barazana, kar kuma su kuma su zamana sun takura har ta kai ga kuma an rasa sun salwanta.
Kamar a jihar Filato akwai lokacin da zaki ya taɓa fitowa. Kamar na jihar Kano ma an ce akwai lokacin da kuka nemi wani zaki ba ku gan shi ba ko sai daga baya.
Eh, kuma ya dawo ya shiga ya koma kejinsa ba.
To ina ya je?
Yana cikin gidan. Shi ma bai san ko ina ba sai cikin gidan.
Saboda haka kawai ya je ya ɗan yi shawagi ne.
Yawwa, duk lokacin da makota suka rikice suka tashi hankalinsa ya ɓata lokacin su kai. Shi ba inda ya sani in ba cikin nan ba, ya fi ba inda zai je.
A wasu kake ka ce yanzu ko alal misali na ji labari cewa zaki ya fito daga wani gidan zu, kar in damu?
Ba, ai ba zai fita waje ba. Ta ina zai fita? Ai bai san waje ba ai.
Shi cikin gida ya sani.
Cikin nan ya sani. Ba shi da wayan ya fita wani gurin. Shi isa har ya gano ya dawo ɗakinsa saboda ba inda ya sani in ba nan ba. Saboda ko da za ka samo dabbobin nan daga wani gurin, lokacin da ake ɗauko su ai ana rufe su, ana mai ake kira blindfolding. Za ka rufe su ba su san daga ina suke ba, san ina za su ba, kawai dai su gansu a guri.
Oh, wannan ne dalilin?
Yawwa, to kai da aka rufe ma ido ko aka zo aka aje ka, in aka ce kama gaban ka ina za ka?
Ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa.
Kaga dole kawai ba inda za ka yi, in ma ka yi shawagin ka je ka dawo nan ɗin dai nan za ka dawo.
To a ƙarshe Malam Fa'izu, da me za ka rufe wa masu sauraro da masu kallon mu?
To masu kallo da saurare, babban abin da zan jan hankalin mu a nan shine dabbobi na daji kullum suna fuskantar barazanar ƙarewa, musamman a wannan yanki namu. Da mu tashi mu garzaya mu san ilimin kula da su da alkinta su da ba su damar rayuwa. Masu kuɗi daga cikin yankin da muke su kuma da Allah da su yi ƙoƙari su sa hannun jarinsu wajen ganin an alkinta da adana da ba wa'annan dabbobi muhimmanci domin su ci gaba da ƙaruwar da watan wata rana za mu zo Kano mun fi kowa yawan dabbobi na daji a Afirka, ba a Najeriya ba ma.
To madalla Malam Fa'izu, muna godiya ƙwarai sosai da ka ba mu dama muka tattauna da kai a wannan maudu'i na buƙatar sanya hannun jari domin inganta da alkinta dabbobin daji da kuma muhallinsu.
To, masha Allah. Masha Allah.
Masu kallon shirin dabbobin daji da muhalli, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na wannan mako.
Na gode.
Sai Allah ya kai mako mai zuwa ku je mu ɗauke da wani sabon maudu'i. A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Awal Suleiman na jagoranci shirin nake sallama da ku, mu huta lafiya.